Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Yadda ne kwana 2 a hannun masu garkuwa da mutane, cewar jarumar fina-finan Hausa Maryam Keke. A daren ranar Litinin ɗin da ta gabata ne matashiyar jarumar fina-finan Hausa Maryam Ahmad, wadda aka fi sani da Maryam Keke, ta gamu da tsautsayi inda ta faɗa hannun masu garkuwa da mutane a cikin garin Abuja. Jaridar Rariya ta ruwaito cewa da jin lamarin afkuwan abin, inda ta tattaki zuwa gidan su Maryam da ke unguwar Calvary Road a garin Maraba, Abuja a daren. Haziƙar jaruma mai tasowa ta bayyana yadda lamarin ya auku, inda ta soma da cewa, bayan mun gama aiki da Darakta Sunusi Oscar, sai na zo titi da ke Jabi domin samun mota zuwa Maraba. A lokacin da na shiga motar, ni kaɗai ce, sai wani ma ya zo ya shiga, sai kuma wani a kujeran gaba. Daga nan sai muka soma tafiya duk da cewa motar bata cika ba. Bayan mun ɗauki hanya sai na ga sun canza hanya, amma kuma na gagara yi masu magana. Daga bisani kawai sai na ji an shaƙe min wuya tare da ɗaure min fuska. Sai suka karɓe wayata da katin ATM guda biyu, ɗayan na yayana ne. Suka duba kuɗin da ke asusun ajiyata ta banki, sai kuma suka soma kiran lambobin da ke cikin wayata suna cewa ga halin da nake ciki, don haka a turo musu da kuɗi ta asusun ajiyata, wadda hakan ya sa aka yi ta tura musu da kuɗin. Maryam ta ci gaba da cewa daga bisani kawai sai na tsinci kaina a wani kango inda na tarar da 'yan mata da dama da waɗannan matasa suka yi garkuwa da su, kuma waɗanda aka yi garkuwan da su dukkansu mata ne, babu namiji ko ɗaya. Ni sun ma tausaya min saboda ba su azabtar da ni sosai ba, amma sauran matan sun azabtar da su, akwai wadda ma sun gama cinikin gabanta da nonuwanta za su sayarwa da matsafa, a cewar Maryam. Keke ta ƙara da cewa masu garkuwa da mutanen sun yi iƙirarin cewa su ɗalibai ne kuma suna yin harkar garkuwa da mutane ne domin samun kuɗin biyan makaranta. Jarumar ta ƙara da cewa daga bisani bayan sun ƙwace mata wayoyin da kuɗaɗen da ke hannunta da na cikin asusun ajiyarta da jakar kwalliyarta wadda ya kai aƙalla ₦100,000, sai suka ɗauko ta suka watsar da ita a yankin Area 1 da ke cikin garin Abuja. Da haka sai mu ce Allah ya kyauta ya ƙara kare mu baki ɗaya.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.